Maganin sanyin mara na mata wanda ya gagara ko wanda ya ƙi jin magani komai daɗewarsa da yardar Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau kamar yadda ‘yan uwa suka buƙata, mun yi bayani akan maganin sanyin mara riƙaƙƙe na maza. To ‘yan uwa sun buƙaci a kawo ɓangaren na mata, saboda haka ga fa'idar za mu bayar in dai matsala ce ta sanyin mara ɓangaren mata, duk yanda aka daɗe da shi, in Allah ya yarda in aka haɗa wannan fa'ida aka yi amfani da ita, za a samu waraka, za a samu biyan buƙata. Kamar sanyi wanda yake haifarwa da mata ciwon mara lokacin al'ada, ko wanda yake haifarwa da mace fitar farin ruwa a gabanta ko ƙuraje, ko wacce ya ɗauke wa sha'awa, ko wacce sanyi yake fitar mata da wasu ƙuraje haka a gabanta, ko gabanta yana tsagewa. To in Allah ya yarda wannan fa'ida idan aka yi amfani da ita za a samu biyan buƙata kuma za a samu waraka da yardar Allah. Abubuwan da za a nema shi ne, za a nemi kanumfari, za a nemi tafarnuwa, za a nemo citta, za a nemo zogale, sannan za a nemo saiwar ruma fada. Waɗannan su ne abubuwan da za a nema. Da farko za a samo garin kanumfari, in ba a samu garin ba sai a dake shi, in ya zama gari sai a ɗebi cokali 2, sannan za a nemo garin tafarnuwa cokali 1, sannan za a nemo garin zogale cokali 5, za a nemi garin citta rabin cokali, sannan abu na ƙarshe za a nemo garin saiwar ruma fada. Saiwar ruma fada in aka je wajen masu maganin gargajiya ana samu, to za a dake sai a ɗebi saiwar garinta, za a ɗebi cokali 5 sai a haɗa su waje ɗaya. Aka haɗa su waje ɗaya, kullum mace za ta riƙa ɗiban cikin teaspoon tana zuba a ruwan Lipton shayi ba madara, za ta jiƙa za ta bar shi ya yi minti 15 sannan sai ta shanye. Za a yi haka da safe bayan an ci abinci, sannan za a yi haka da daddare, kullum sau biyu a rana. Kuma za a yi wannan tsawon sati 2 insha Allahu. In dai ɓangaren sanyi ne na mara, duk yanda aka jima da shi ko kuma duk yanda ya kai ga wahalarwa, ko an sha wuya, an sha wuya, an nemi magani ba a dace ba, in Allah ya yarda aka yi wannan ƙarshen wahala ya zo. Saboda haka ‘yan uwa mata a daure a jarrabta wannan fa'ida, za a samu waraka daga gare ta in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Sannan ‘yan uwa idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu kar ku manta ku yi like, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa, sannan a tura zuwa ‘yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.